Na fara da sunanka Allah masanin damuwa.
Masanin damuwa.
Ƙara min basira ga waƙar kar shiga ɗimuwa.
Kar shiga ɗimuwa.
Komai zana yau ba ni so in ga na shiga ruɗuwa ko ida na sani a sanadin halin rayuwa.
La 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 la.
Mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin.
Sai na yi salati ga manzo khairul anbiya.
Khairul anbiya.
Domin shugaba ne ga kowa faɗin duniya.
A faɗin duniya.
Zan so ma a ce na fake in gansu gaba ɗaya. Duka tsananin rayuwa za ya cire na damuwa.
La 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 la
Mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin.
Kuka na na kawo ga Allah masanin damuwa.
Masanin damuwa.
Zugi ma nike ji a zuciya na shiga damuwa.
Na shiga damuwa.
Har ma ba ni ci ba na sha wai mi ke faruwa. Kuma Allah na gani jarabta ce to ‘yan uwa.
La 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 la.
Mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin. Aure ne ake so na yo matar ba tarbiya.
Matar ba tarbiya.
Sai wauta gare ta da ci ba tsari ko ɗaya.
Ba tsari ko ɗaya.
Umarnin iyaye nake bi ba ta a zuciya. Ba son raina ba ne sai dai tsarin rayuwa. La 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 la
Mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin.
Ga wasu 'yan samari guda uku sai ban dariya.
Sai ban dariya.
Ƙarya sun kasa babu aiki sai son zuciya.
Sai san zuciya.
Ko mace sun ka zo gunta ba su da sisi gaba ɗaya kai cona.
Excuse me? What perfume did you use? It smells so good. The fragrance draws the attention of everyone as soon as you step in here.
It's a perfume from Almas. The fragrance is different. It's unique. Let me show it to you.
Give it to me. The perfume smells so good. I know I can use it to win my husband back.
Of course, with Almas perfume, you can get your husband back. To stand out gorgeously, you must use Almas perfume.
Please, can you give me some? I need to smell good while I'm serving my customers.
Almas perfume is everywhere. You can get it anywhere. It is in the market. You can get Almas perfume in every shop.
Surely, Almas Perfumes is a world of fragrance.
Duk damuwarki damuwanmu ce, domin kar ki sake ki bambanta kanki da 'ya'yan gidan nan. Ni na ɗauke ki ne tamkar 'ya'yan da na haifa a cikina, kin ji ko?
To Hajiya, insha Allah zan kiyaye.
To yanzu me suke buƙata 'ya'yan naki?
Eh to, ba wani abu Hajiya, sai dai abin da ba za a rasa ba.
To shi kenan. Zan san abin da zan insha Allahu gobe.
To Hajiya, godiya nake, koma aiki. To shi kenan, na gode Hajiya.
Yawwa.
Assalamu alaikum.
Baba? Kai ne?
Mu ne dai.
Baba, har na ji sanyi. Wallahi yau mun sha rana.
Wallahi ƙwarai ko, Ladiyo.
Wallahi baba, ni fa na zo gidan mijina. Wallahi baba, ba inda zani, ina nan.
Abin da ya kawo mu kenan. Babu inda za mu tafi sai an ɗaura aurenki da Umar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Faɗi da kyau, ba zan bar gidan nan ba sai an ɗaura auren nan tun daga amarya ta zo.
Salamu alaikum.
Umar, zaune mana, ya ka tsaya?
Baba, ni fa wallahi yunwa nake ji. Ka san rabona da abinci tun safe fa.
Hajiya, sa a kawo mata abinci.
Bari in rabu mai aiki magana sai ta kawo mata abinci.
To, Hadiza.
Na'am.
Mu fa mun zo, kuma zuwan nan da muka yi, babu inda za mu sai an ɗaura aurenta. Ita ta zo kenan.
To baba, duk abin da ka ce haka za a yi. Amma baba, ina neman alfarma shawara guda ɗaya.
Ina jinki.
Me zai hana ka san mu bikinmu na birni sai an yi shiri. Ka bari a yi shirya, kuma ka ga yanzu shi kansa ma gini yake, bai ida ginin da inda zai ajiye ta ba.
Co, ni fa wallahi baba ba inda zan je, na riga na zo kenan. Ni a nan gidan zan zauna.
To kin ji.
To kin ga, kwantar da hankalinki. Duk inda kike so za ki zauna. Amma haka katsan daga zuwanki 'yan ƙauyenku su neme ki su rasa, kawai sai dai su ji labari an kin yi aure, ai abin bai yi ba. Ai kyansu ki bari in an kwana biyu an shirya an buga kati sai ki kai musu, in ba haka ba sai su rena ki.
Mu ba baba haka ne fa. Kaga wallahi da Manu da Habu da Ida za su ga wulakanci. Mu ko su Jummai ma ba zan gayyata ba.
Yawwa, to kin ga haka yayi. An kwana biyu an shirya a nutse sai ai biki sai ki tare.
Na amince baba.
Ai haka ne, tunda ta amince shi kenan kawai. Allah ya sa yin na Allah ne.
Baba har yanzu bai kawo abincin ba.
Wai na abincin ne?
Za a kawo abincin yanzu, za ta kawo.
To.
Hawa, Hawa. Ikon Allah. Wannan wace irin yarinya ce Umar zai aura? Kin ga yadda take cin abinci a gidan nan kuwa?
Wallahi ni ma abin yana ban mamaki.
Kuma ya amince da wannan haɗin da za a yi masa?
Kakansu ya ce lallai dole sai an yi wannan haɗin.
Subhanallah. Kuma Umar ɗin ya amince zai aure ta?
Ke ma dai kin sani Rabi, in dai mama ta amince, dole ya Umar sai ya amince da wannan haɗin.
Lallai muna da aiki a cikin gidan nan.
Sai dai kawai Allah ya zaɓar mana mafi alkhairi.
Amin Hauwa.
Rayuwar zamaninmu mata dozin, ina za mu je ‘yan uwana? Ina tambaya ku ban amsar jawabin ku dalla dalla. A yau duniya ta canja iyayenmu mata dozin da bakin maza wai mata mutanenmu mata dozin. Wannan zamani a yadda ya zo ya ɗebe mu mata dozin.
Assalamu alaikum. Abdul, ya garin? Wai kana ina? Ya kamata ka dawo. Al'amura sai rincaɓewa suke, akwai matsala. Ina fa?
Wannan abin da ya taso ya mafa auren Lafiya matsala. Dan Allah ka dawo. To shikenan. A'a, maganganun ne ba za su yi ta waya ba. Yaushe za ka dawo? Ba da Allah dan Allah ka dawo. Sai ka dawo din.
Mata dozin. Ha ha. Mata dozin. Rayuwar zamaninmu. Mata dozin, ina za mu je ‘yan uwana.
Subhanallah, wai Umar da aka za ta amince da auren ta?
Abin da kawai na fahimta da shi shine kowane ɗan adam a rayuwar irin ƙaddarar da Allah ya aiko masa da ita. To ni ta ƙaddara haka take kan aure. Fata dai Ubangiji Allah bani ikon can duk wacce jaraba da ta zo kai.
Umar, Umar, ya kamata kai abin da ya dace. Ka duba yarinyar nan, kai fa ka ce ba a rabu ba boko, kuma yarinyar nan kungurmar jahilar ƙauye ce, ka ɗauko ta ka kawo ta aure fa ba wasa ba, ta yaya za ka iya haɗa rayuwarka da wannan yarinyar? Dan Allah dan Annabi kai tunanin abin da ya dace a kai.
Kar ka damu. Farin cikin mahaifiyata nake so, yin wannan auren kawai shi ya samu mata da farin ciki kuma ya samu mata da abin da take da buƙata a gurin kaka. Ka dai taya ni da addu'a. Kaga, dan Allah mu ajiye wannan magana, mu ɗauko abin da ke gaban mu. Bari in ɗauko ma takardun sai ka tafi da su ka san me ya kamata a yi ko?
Gaddafi, ina jin ka.
Baba, dama mun yi magana ne da baba. Shi ne ta ce in zo in same ka.
Ai magana mun yi da ita. Kuma na ba ta amsa. In da wata magana ai da na gaya mata, kuma ta gaya maka. Yarinya ce tunda kake son ta, kuma ni ban san abin da ne mata ba. Ta tashi ta fita, ta fita, ta tafi. Ko menene sai ka tashi ka je ka tambaye ta ko me ake ciki, sai ta gaya maka da bakin ka. Ko?
Baba, ko da akwai matsala ne, inda akwai matsala baba, ai gwara ka faɗa mini.
A'a. Hawa Kaddafi. Ko menene tun da dai mun yi magana da mahaifiyarka kuma na ba ta tambaye na ba ta amsa, kuma kai ma na zo na baka amsa, ko me ka je wajen ita wannan yarinyar ka tambaye ta mana, in ma da wata matsala sai ta gaya maka.
Shikenan baba.
Ka fuskance ni ko?
Na gane.
To shikenan.
Aztec Refresh daga Turkiya zuwa duniya, ɗanɗanon 'ya'yan itace na musamman.
Kai?
Aztec Real Fresh da daɗi.
Nau'ikan 'ya'yan itace guda 19, daga lemo zuwa tamarin, mango zuwa ayaba.
Inganci mai kyau da ƙwarewar Turkiyya, an yi shi ne don iyalai.
Aztec Real Fresh, ƙwarewar Turkiya.
Aztecs Real Fresh ya kawo muku sabon ɗanɗano.
Ah, nau'ikan ɗanɗano na 'ya'yan itace.
Aztec Real Fresh, duniyar daɗi.
Aztecs Real Fresh mai daɗin ɗanɗano.
Ko munafiki, ai munafiki sai dai ya mutu, kuma ɗan baƙin ciki a haka zai ƙare. Ya dai? Ko da magana ne, inda magana ka faɗa kafin in wuce. Don kar sai na wuce in zo in ji ana yi da ni, don ni kunne na ji ne da shi kamar maciji.
Me yasa kike haka ne, Ladiyo?
An yi ɗin, an yi ɗin. Kai me yasa kuke gulma, kuke munafunci na?
Munafurcin wa aka yi?
Au ka manta munafincin da kuka je kuna yi a gurin ɗan Asabe? To ni wallahi ma bari ku ji in gaya muku, ni yanzu na fi ƙarfin auren ɗan Asabe, na kuma fi ƙarfin kowane namiji ma a ƙauyen nan. Ni ai yanzu sai ɗan binni. Kuma ma bari ku ji, kan biki na ya zo in ga gayyan soɗi, ban gayyaci kowa ba.
Kai, alhamdulillah. Zuwa za ka yi mu je mu samu ɗan Asabe mu taya shi murna. To ai zai rabu da ƙaya.
Gaskiya kam. Dan ita Ladiyo tauraruwa ce mai wutsiya, ganin ta ba alkhairi ba.
Zo mu je, zo mu je.
Dama neman ku nake. Na ga irin duk gulmata da kuke yi a kan ɗan Asabe. To ni yanzu idan na fi ƙarfin shi, na fi ƙarfin kuma ɗan Asabe.
Tab, wuce nan, ai ni yanzu aji na yafi ƙarfin nashi. Sai dai irin ku ko su Jummai.
Ikon Allah. Na fi ƙarfin wasa.
Ban gane ba. Me kike nufi?
Abin da kika ci.
Ke Jummai, daman na san can ke 'yar baƙin ciki na ne. To wallahi biki na 'yan wasan Hausa za a ɗauko. Kuma duk wanda ta ji kiɗa a cikin ku ta je ta yi rawa, ehem ban yafe mata ba.
Mu ma duk wanda ya kawo mana kiɗa a garinmu ba mu yafe masa ba. Don me ma za a kawo mana kiɗa kaɗa mana ganga a gari?
Caɓɗija.
Wa da 'yan wasan Hausa? To ke kin yarda da abin da ta faɗa? In ko gaske ne sai na je kallo. Wallahi ko me zai faru sai dai ya faru. To an gaya miki ni ma za a bar ni a baya ne? Ai zuwa zan yi. Mu wuce kawai mu koma abin da ke gaba.
Mata dozin muke, mun zama turmin zane. In ba mu ba gida ku gan mu ku ƙyale haka. Mata dozin haka mun zama turmi sha daka. Mata dozin muke, mata dozin muke, ƙashin bayan al'umma.
Fefe.
Ya aka yi?
Wallahi wata unguwa nake da ita ta fita kunya. Shi yasa na zo don Allah ka ara mun wayarka. Na san kuna da manyan wayoyi.
To babu.
Babu. Ya za ka ce mun babu alhalin na san da akwai? To ni na taɓa cinye maka waya ne? Ina zuwa in na dawo nake dawo maka da kayanka. Ni da muke bani in baka, idan ka bani wayan nan ai zan dawo maka da ita.
Amma kin san cewa akwai cikon kuɗin waccan wayar da na baki baki kawo min ba ko? Ƙarshe ma da ne miki magana kika ce min zaki je ki dawo, ban sake ganin ki ba, kin yi ɓatan dabo. Sai yanzu zaki zo min da wata magana?
Dan Allah ka yi haƙuri. Na ji na yi laifi. Yanzu duka na tawo maka da kuɗinka da wancan da ma na yanzu.
To gaskiya ni kaina wannan wayar da take hannuna ina matuƙar ji da ita sosai. Ba na son wani abu da zai iya raba ni da ita. Kin gane?
Gobe yanzu zan kawo maka abarka. Yanzu ma tana hannunka.
To shikenan na ji. Amma da sharaɗi guda ɗaya.
To.
Iya wuni ɗaya kawai zan iya baki wayan nan. Idan ta wuce wuni ɗaya wani abu ya faru da wayan nan, kin fi kowa sanin waye ni. Zan yi miki rashin mutuncin da baki tunani, kin gane?
Ba abin da zai faru, kar kai mun baki mana Fefe. Kai.
Ke, ina wayata? Na ce ina wayata?
Tana gida.
Tana gida. To mu je gidan ki ɗauko mu.
Ai mutan gidan ne ba sa nan, ba kowa a gidan.
To yaushe mutan gidan naku za su dawo? Haka muka yi da ke?
Zan kawo maka. Yau za su dawo, ni kuma gobe zan kawo maka wayarka, ka yi haƙuri.
Eh. To shikenan, ina zuba ido zuwa gobe.
Ina yi maka murna, Allah ya sanya albarka.
Amin. Allah ya sa kuma ƙarshen wahalar kenan.
Ni fa ban gane abin da kuke nufi ba.
Ladiyo ce za ta auri wani.
Dan Allah da gaske kuke Ladiyo budurwa ta ce aure za ta yi?
Ƙwarai kuwa.
Ha, alhamdulillah. Ya yi daidai, alhamdulillah. Ya yi daidai, alhamdulillah. Ha, alhamdulillah, alhamdulillah. Na daɗe ina roƙon Allah ina addu'a, sai yau Allah ya karɓi addu'ata. Gaskiya na fi wanda zai aure Ladiyo farin cikin aurenta.
Saboda me?
Ai Ladiyo tamkar macijiya ce gamsheƙa. Ba iya tauraruwa mai wutsiya ta tsaya ba, annoba ce duk gidan da ta shiga sai an fita. Ai duk wanda ya auri Ladiyo tamkar ya auri baƙar kadara.
Ai muna taya ka murna. Allah kuma i daɗa nisan taka da wannan masifaffiyar Ladiyo ɗin.
Amin amin abokan arziki. Amin amin abokan arziki. Amin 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 amin. Amin ya Allah.
An yanka kankana?
Hajiya, na ga an kawo shuwaka, ko za a yi miki miyan shuwaka ne?
Yawwa Rabi, kamar kin sani ina son miyar shuwaka. In kin tashi yi ki yi ta da yawa saboda Umar ma yana so.
To Hajiya, bari in je in ɗora.
Mama, akwai matsala wallahi.
Matsala?
Mhm.
Wace irin matsala?
Mama, don Allah kar ki bari a yi auren Ladiya da ya Umar.
Ya na iya Hauwa? Ba yanda na iya. Abin da za ku yi kawai ku yi ta addu'a. Allah ya sa haka shi ne mafi alheri, Allah kuma ya zaɓan mana mafi alheri.
Gaskiya mama, kowa ya san wannan ba alkhairi ba ne.
To, ya zan yi? Ai ba yanda zan.
Shikenan.
Kamar ana ƙwanƙwasa ko?
Mhm. Waye?
Ni ce. Ya na ga kun wani ɓata rai ko ba ku ji daɗin zuwa na ba ne?
To ki zauna mana ai magana a tsaye.
A bayan wannan kankana da zaƙi take. Ai wallahi dole ma in zauna a gidan nan. Amma dai wannan ta garin Borodo ce ko? Ba ƴar ƙauyenmu ba ce.
Kankanar zaki tambaya ki ji.
To ai Magana ko ta kuta nan tana magana.
Oho.
A ƙanwata daga magana to mai da wuƙan ni ba da zafi na faɗa ba. Ina yayan Umar? Shi ya ce na ce ya ce zai zo bai zo ba, shi yasa na biyo shi.
Mama, mu je ɗaki mu yi magana.
Ca wallahi kuna tafiya ɗaki zan biyo ku. Tun yanzu an fara ware ni ana magana?
Mahaukaciyar ina ne ke? Ɗakin zaki bi mu?
Ke? Ni ke ce ma mahaukaciya?
To idan ba mahaukaciya ba wace ce tana baƙuwa za ta ce za ta bi masu gida uwar ɗaka?
A ke ki kiyaye ni. Ki kiyaye ni.
An faɗa miki idan ba mahaukaciya ba wace ce tana baƙuwa za ta ce za ta bi?
Ke! Sauke hannunki. Na ce ki sauke hannunki.
Kai baka san abin da kan baka tambaya ka ji abin da tamba shine zaka ce in sauke hannuna.
Idan kika sake na ƙirga uku baki sauke hannunki ba, duk matakin da na ɗauka kanki kika jawo kanki. Ɗaya. Biyu.
Baiwar Allah. To Allah wani turare kika saka a jikinki saboda kina shigowa wajen nan gaba ɗaya ƙamshinsa mai daɗi ya mamaye ko'ina.
Turaren kamfanin Almas kenan, ƙamshinsa daban yake da kowane ƙamshi. Bari ma ka gan shi.
Kamfanin turaren Almas?
Dan Allah ki bani shi. Ko na samu in dawo da hankalin mijina.
Na baki, da ƙamshin turaren kamfanin Almas za ki iya mallake mijinki.
Na gode.
A baiwa Allah, don Allah ko za ki iya ɗan san min turaren? Ni ma ina so in dinga jina ina ƙamshi idan ina saving customer.
Ai ana siyarwa a kowane shago.
Akwai nau'i daban-daban na turare daga kamfanin Almas.
Kwalliya ba ta cika sai da turaren kamfanin Almas.
Turaren kamfanin Almas, duniyar ƙamshi.